Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Juma'a ta babbar rana, ƙwarai da gaske rana ce da ana iya cewar mu dai mun ɗan tafi ɗan takaitaccen hutu, musamman a tunkarar wasannin gasar cin kofin duniya. Inda ka sani sai a sanyin safiyar Asabar ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za ta dawo fagen daga a wannan gasar cin kofin duniya, da kana iya cewar a wannan lokaci za mu koma kallon wasanni, tunda wasu wasannin ba amfanin kallon su da Allah kai amfani da lokacin ka kai abin da ya dace, sai dai in kana da lokacin banza ne to baka da wani abu yi, sai ka zauna ka kalle su ƙwarai da gaske. Amma wani wasan ƙasar Qatar da Switzerland, da Allah da Annabi, ina muka ga lokaci, ina muka ga lokaci? Za mu dubi bayanai a gasar cin kofin duniya dole mu kamar yadda muka saba, tunda akwai burbuɗin bayanai daga abin da ya faru a wasannin da aka murza na baya ƙwarai da gaske, musamman zagayen wasanni na farko, tunda yanzu an shiga zagaye na biyu, an shiga zagaye na biyu a gasar ta cin kofin duniya. Don haka za mu ɗauraye wasu daga cikin bayanan da muke ɗauke da su daga waɗannan wasanni zagaye na farko da aka taka a gasar ta cin kofin duniya. Kafin nan sai mu tsinduma kasuwar musanyar 'yan wasa, dan yanzu kan Liverpool ya fara kamawa da wuta. Kan Liverpool ya fara ci da wuta a hankali a hankali ana tafiya. Ƙungiyar ta Liverpool tana bala'i, tunda ka sani tabbas ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Munoz daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ta ƙara gaba, ta ƙara yin wani tayi wani ɗan wasa a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Za ka ji ko wane ne wannan ɗan wasa a cikin wannan faifayen bidiyo insha Allahu. Daga nan sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ita ma tana ci gaba da ƙoƙari na ganin ta ce fano ɗan wasa Julian Alvarez a wannan kasuwa, da kuma yunƙurinta na ci gaba da bunƙasa tawagarta a daidai wannan lokaci. Tunda akwai wani ɗan wasan tsakiya da Deco ya gana da jami'insa a wannan makon da muke shirin karkarewa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suma, inda suka tabbatar da sun kammala ɗaukar ɗan wasa Ibrahim Konate, wanda ya rattaba hannu shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske. Akwai bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar a cikin wannan faifan bidiyo, musamman kan makomar Marcus Rashford a daidai wannan lokaci da ma sauran yunkurin ƙungiyar ta Manchester United a daidai lokacin da ake sa ran cewar a wannan rana ta Juma'a za a sake jadawali na wasanni da za a taka a gasar ajin Premier a kakan wasa mai zuwa. Kwarai ku da gaske, ba wani maganar hutu na ga maka. Ana kammala gasar cin kofin duniya, hankali zai karkata kan wasanni na kakan wasa kuma farawa daga gasar ajin Premier, gasar La Liga, Bundesliga, Serie A gabaki ɗaya nahiyar Turai kamar yadda ka sani. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, tare da warware su gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske, kaga yanzu ƙasar Amurka iface-ifacen da aka yi ta yi, hauragiya da aka yi ta yi da jawabai iri-iri kala-kala ya sa sun sauya lissafi. Kamar yadda na faɗa, ya kamata a ce dama tun mintin farko an shirya wani lissafi na musamman ne wa duk wanda ya zo ƙasar Amurka domin tunkarar gasar cin kofin duniya. Kuma abin da suka kenan yanzu, sun kawo wani ɓangare na musamman: idan ka zo babu mai cin mutuncinka, ba mai wulaƙanta ka, ba mai maka wani bincike na musamman wanda sai an jirkita maka lissafin rayuwa. A'a, me ya kawo ka gasar cin kofin duniya? Sai a ƙyale ka ka je. Akwai wajen da aka shirya shi na musamman na mutanen da suka je domin tunkarar gasar cin kofin duniya. Ba za ka wuce minti 3 a wajen ba, ba za ka wuce minti 3 ba, za a maka duk abin da za a ma, a sallame ka kawai ka tafi, saboda ba ɓata lokaci, dan akwai dalilin da ya kaka. Kamar yadda na bayani, maganar bincike da ake kai wa 'yan wasa ana ta wani bayanai kaza da duk ba shi ba ne. 'Yan ƙwallo a wuri ɗaya za su zauna dukansu. Duk wanda ya zo da wani shiri na cutar da wani, to 'yan ƙasarsa zai cutar, ba 'yan ƙasar wata ƙasa ba, saboda 'yan ƙwallon ba sa ma yawo, suna zaune ne a wuri ɗaya, kuma akwai dalilin da ya kawo su. Kana kammala murzali da a wasannin da ka gama buga, za a ce ɗauki jakar ka tafi gida, ba ƙarin kwana ba ƙarin wuni. To shine lissafin. Amma sai za ka kawo wannan abin, kaga hayaniyar da aka yi ta yi tabbas ta yi tasiri, tun da gashi mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cape Verde ma da ya bayanin cewar dokokin ƙasar Amurka sun hana mahaifiyarsa shiga wannan ƙasa domin kallon wasa da ya murza a karawar da ƙasar Sifaniya ta yi da ƙungiyarsa ta ƙasar Cape Verde. Yanzu an yi shiri na musamman ne, ƙasar Amurka su da kansu suka yi wannan shiri, suka je suka ɗauko mahaifiyar Vozinha.
mai tsare ragar ƙungiyar ta ƙasar Cape Verde, suka kawo ta ƙasar Amurka. Kuɗaɗen jirgi a kansu, kuɗin hotel ɗin da za ta zauna a kansu, komai nata a kansu duka. Saboda ai me? Saboda a ba ta dama ta kalli ɗanta yana murza leda a gasar cin kofin duniya, tunda ta yi yunƙurin shiga abin bai yi ba. To gasar cin kofin duniya kenan, haka take. Abin da ake so a gasar dama, abin da yasa ake buga ta kenan. Saboda me? Saboda kowa ya samu damar da zai kalli ɗan uwansa, ko kuma kai ka samu damar da zaka kalli ƙasarka a wani mataki na farko a duniyar ƙwallon ƙafa. Kamar yadda mu ma 'yan Najeriya muke jin takaici na mun rasa tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Dama menene kana so kawai ya zama na cewar babban biki da ake na ƙwallon ƙafa a duniya bayan shekara 4, ƙungiyar ƙasar ka ita ma ta kasance a wannan wurin. Amma mun rasa. Allah sarki Super Eagles ta Najeriya. Shine kaɗai abin da za mu faɗa daidai wannan lokaci kawai na ga maka. Billahi lazi abu dai ya riga da ya tafi ta yadda ya tafi kawai shikenan, abin sai a hankali. Amma tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Amurka ta yi abin da ya dace wajen ganin cewa an sassauta waɗannan dokoki, an kuma ba da dama wato mutane waɗanda aka hana su shiga wannan ƙasa ta Amurka domin ganin cewa sun samu nasarar shiga wannan yanki don su kalli 'yan uwansu da abokan arziki suna murza leda a gasar cin kofin duniya. Kwarai ku da gaske Vozinha ya samu abin da yake so, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde a daidai wannan lokaci. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, abubuwa suna faruwa a wannan sansani yanzu haka. Abubuwa suna faruwa a wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Ka san me? Abin ya kasu kashi-kashi, ya kasu kashi biyu zuwa uku zan ce maka. Wani ɓangare na wannan kasan da aka kasa, na ji daɗin abin da ya faru. Saboda me? Abin da ya dace shine abin da mutane suka faɗa. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da yawa daga cikinsu sun dangana shafin Instagram, sun bi shafin Bruno Fernandes, Vitinha da Joao Neves, suna nuna ɓacin ransu kan yadda 'yan wasan suka taka leda a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da ƙasar Congo a gasar cin kofin duniya. Akwai wani jawabi na wani da na gani, bai zagi Bruno Fernandes ba, gaskiya kawai ya ga Bruno Fernandes. Ya tuna masa rawar da Cristiano Ronaldo ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ne kawai. Ya ce masa a wannan bayanin a ba da ƙwallo wa Cristiano, a yi ƙwallo wa Cristiano, a yi guje-guje wa Cristiano, a tashi a faɗi saboda a cika wa Cristiano Ronaldo burinsa na lashe wannan gasa, da akari da irin gudumar da ya bayar shi ma a baya. Ya ce da da ne lokacin da Ronaldo yake da kafafuwa, yake da lafiya, kuma yaro ne shi, ba zai ma buƙaci taimakon kowa ba, sai dai shi ya ɗauki tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal akan kafaɗinsa. Kaga wannan ba zagi, zallan zunzurutun gaskiya gaya masa. Da yawa daga cikinsu sun ce Bruno Fernandes ya ba da ƙwallo wa Cristiano Ronaldo. Pass to Cristiano, abin da kawai suke rubuta masa kenan. Pass to Cristiano Ronaldo. Nace kaga wannan ba zagi, gaskiya suke faɗa masa. Kwarai ku da gaske. Haka zalika Vitinha shi ba. Akwai waɗanda sun bi shafinsa sun yi ta bayani na cewa a ba da ƙwallo wa Cristiano Ronaldo, a haɗa dama wa Cristiano Ronaldo, a gashin menene abin da Cristiano Ronaldo zai da waɗannan damarmaki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ake kukan cewar ba su haɗawa. Ba ma wani dogon zance, ba ma wani zance na buga hankali ko na minti guda, abin mai sauƙi ne, mu haɗa damarmaki shikenan. Maganan ya riga da ya ƙare gaba ɗaya. Kana ji ai, kuma abin da yake burge ni shine ko duk ƴan adawa, kaga shugaban ƴan adawa Alhaji Aliyu Sale Mota Gombe sai da ya kira na musamman, ya gama tsiyarsa, sai muka yi maganan gaskiya ni da shi. Muka yi maganar gaskiya ni da shi. Ya bayanin ya kamata a ce Ronaldo ya zauna a benci yana nazari akan wasan, ya gaya wasan zai kasance kafin ya shigo, ya ga irin gudumar da zai bayar, saboda shi ƙwararren ɗan ƙwallo ne da ka iya ganin nakasin ƙungiya shigo kuma ya cika masa aiki. Nace masa to in aka ajiye Cristiano wa za a sa? Nace masa Goncalo Ramos da ake ƙwallo shi da kaɗai ya sha wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a kakan wasan da aka kammala. Duk 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ba wanda yake da ƙwallo 10 a kakan wasan da ta gabata banda Cristiano Ronaldo. Shi kaɗai ne. To bayan da aka iya, dole kawai za a saka shi ne. Babu yadda aka iya. Kuma la'akari da sunan da Ronaldo ke da shi, kai ka sani sai dai ba haɗa damarmakin ba, lokaci ne tsakaninsa da taɓa zare a wannan gasa na cin kofin duniya. Kai ka sani, ni na sani. A ganawar da shi wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin karan kansa Roberto Martinez zai da manema labarai. Ɗaya daga cikin manema labaran ya tambaye shi, ce masa wai me yasa bai saka ɗan wasa Joao Felix ba? Nace wannan kamar ya shiga raina. Me yasa bai saka Joao Felix ba? Tunda Felix da shi da Cristiano Ronaldo kakan wasan da aka kammala sun zira ƙwallo 55 tare a gasar cin kofin League na ƙasar wato Saudi Arabia. Bayan nan Ɗan wasa Joao Felix ya ba da tallafin zira ƙwallo 19 a kakan wasan da ta kammala. Yake tabbas ɗan wasa Joao Felix yana cikin lissafinsa a wasa mai zuwa na gaba da za su murza na biyu a wannan rukuni gaba ɗaya. Nake shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Na maka ni idan ni ne ɗan rai na ɓaci, billahi lazi har Fernandes sai na ajiye shi. Kada ka san dai ba wanda kai ni son Fernandes ko ina mugun son Bruno wallahi, amma in ya kai ni makura, billahi lazi sai yayi kallo a wasa na biyu. Saboda wannan gasar gasa ne da ya kamata ka rubuta bayani ka ba wa kowa a hannunsa, musamman 'yan wasa, ka ce musu ba maganan wasa ake nan wurin ba. Wallahi zan ce masa ka kalli mu, Joao Felix zo ka buga. Ka ce zai ce masa ka kalli Felix, kalli abin da zai, ka ga yadda za su samu haɗaka shi da Cristiano Ronaldo, ka ga yadda za su yi lissafi a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin za ta yi da ƙasar Colombia a gasar cin kofin duniya. Alhajin Allah, dole fa mu tashi mu tsaya, dole mu tashi mu tsaya, ina ga maka, a gasar cin kofin duniya a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu gani, eh, za mu jira mu gani. Na ji daɗin waɗanda suka yi suka mai kyau wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal, ba waɗanda suka zage su ba. Ba zan taɓa goyon bayan wani ya zagi wani ɗan ƙwallo ko na minti, a'a. Kana iya suka, sukan ma ta hanyar hankali, ma ina sukan mutane, amma kuma da lissafi. Za a kawo maka matsalar inda take, za kuma a kawo maka ga gyaran ta. Za mu ga maka tumun goya bayan ƙasar Portugal sun yi abin da ya dace wajen gaya wa Bruno Fernandes, Joao Neves da Vitinha gaskiya a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ɗan wasa Jude Bellingham na wannan ƙungiya tabbas shi ma ya kafa sabon tarihi, inda ɗan wasan ya sha gaban jerin 'yan wasa irin su Paul Scholes, David Beckham da Frank Lampard wajen zira ƙwallaye a manyan gasannin ƙwallon kafa na duniya da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Dan yanzu yana da ƙwallaye huɗu a gasanni manya-manya daban-daban, gasar cin kofin Euro kenan da gasar cin kofin duniya. Ya zira ƙwallo huɗu a waɗannan wasannin, ya sha gaban waɗannan 'yan ƙwallon yanzu haka, kamar da tarihi ya tabbatar na irin rawa da wannan ɗan wasa yake ci gaba da taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a sauran gasanni da yake ci gaba da taka wannan ƙungiya. Kasan Bellingham gwaska ne, ɗan ƙwallo ne na lokaci na musamman ƙwarai ku da gaske. Tun daga mintin farko a sansanin Real Madrid ya gwada haka, la'akari da irin gudumar da ya ba ƙungiyar a wasannin da ya taka mata a musamman kakansa na farko a wannan sansani. Kaga wani bayani da Toni Kroos ya kansa ai. Kroos ya ce ɗan wasa Jude Bellingham ɗan ƙwallo ne wanda kafin zuwansa Madrid ya san shi a Borussia Dortmund, amma da ya zo Madrid irin ƙwallon da yake buga ce shi kansa abin ya bashi mamaki. Yace ai dama abin da ya kamata kenan, tunda ka bar inda kake ka tafi mataki na gaba, sai ka ɗauki rawar da kake takawa ka kai ta mataki na gaba. Abin da Bellingham yake nan. Kuma ya bayyana cewa shi da kansa ya ce lokaci ne da ya kamata dama ya saka 'yan adawa su shiru, ya tuna wa duniya nagartansa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Kuma ya yi haka, ba ma wani dogon zance, ya burge ni. Yace nan ba Madrid ba ne, lokaci ne na aiki, rikicin Madrid na Madrid, nan wajen buga ƙwallo ne ƙwarai da gaske. Kuma kaka mai zuwa tabbas za su yi aiki 100% tare da mai horaswa Jose Mourinho, dan Mourinho ya daɗe yana son Bellingham, ya daɗe yana son irin, yana son su sosai, ya ga irin ɗan ƙwallon da yake so ne a wurin ƙwallo mai rigartan da yake buƙata ne a wannan wurin. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a sanyin safiyar Asabar, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil za ta tunkari Haiti da misalin ƙarfe 1:30, inda a yammacin Juma'a da misalin ƙarfe 11 ƙasar Scotland za ta ɓarje gumi da Morocco. An shiga zagaye na biyu a gasar ta cin kofin duniya. Kai, Brazil ba su da wani uzuri, casa Haiti ya kamata su yi. Irin wasan da suke buƙata kenan yanzu, su daki Haiti da kyau. Dan akwai wani wasa da suka buga da Haiti, na ga wasa uku suka taɓa buga da su, sun musu 4-0 a wani wuri, sun musu 7-0 a wato abin da irin abin da ya kamata su musu kenan a wannan wurin nan ma. Su ci mutuncin su kawai, su ci zarafin su, su wulaƙanta su, su gwada wa duniya cewa kai ba fa mun kammala maganan takali da a gasar cin kofin duniya ba, a'a, yanzu ma muke shirin farawa. Kwarai ku da gaske. Baba mai furfura Carlo Ancelotti shi kansa ya sani tabbas ya kamata ƙungiyarsa ta samu nasara a wannan wasa bayan abin da ya faru a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco. Duniya za su yi tsammanin cewar Carlo Ancelotti da tawagar 'yan wasansa na ƙasar Brazil za su taka wata rawa muhimmiya a wannan wasa kuma su nuna ci gaba daga abin da ya faru a wasansa na farko da suka taka a wannan gasa na cin kofin duniya. Ko shakka babu. Ya kamata mu ga ci gaba. Ya kamata mu ga ci gaba ƙwarai da gaske. Inda ai ka sani suna fuskantar ƙalubale 100% ƙasar wato Brazil ɗin a gasar cin kofin duniya. Ba su taɓa wuce zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final ba, tun shekara ta 2014. Ba su taɓa wucewa ba. Iyakacin su zagaye na 16 yawanci. Iyakacin su zagaye na 16. To bayanin a daidai wannan lokaci shine tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ɗin ana tsammanin za su yi wani abin kirki a cikin wannan kara, kuma tabbas ƙungiya ce wacce.
Za ka ji mamaki idan har ya zama da cewa wai Haiti ta doke su. Haiti ne ba. Haiti ne, Haiti da Super Eagles ta Najeriya wani lokaci da muka kama sai na ga a Confederations Cup ne. Muka ci su shida ɗan bala'i na bayan mun gama shan wuya an cici mutuncin muka ci su shida. To har gobe in aka buga ƙwallo aka tashi, yayana wanda ya taimake ni da kafa wannan shafin, yayan wanda muke yawanci tattauna ƙarshen shekarar nan da shi, in an ci ku zai ce kun zama Haiti kawai kuka wallahi da zai ce a kun zama Haiti ai. Kullum maganar sa ke ce kun zama Haiti, kullum zance sa kenan. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil tabbas ya kamata ta bada hukunci na musamman ne a cikin wannan wasa. Ana tsammanin cewar mai horaswa Carlo Ancelotti zai wasu sauye-sauye nan da can a tawagar ƙungiyar, tunda kaga ana ta bayanin cewar Gabriel Martinelli na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yana iya farawa. Akwai rahotanni da suka fito kan Fabinho zai shiga tsakiyar fili, dan wasan Manchester United na tsakiya Sabo Ederson yana iya buga gurbin lamba biyu a tawagar ƙungiyar ta wato ƙasar Brazil wannan wasa da za su murza. Zai ci dan tsakiya na magana sai zai magana ban banyo. Allah ya sauke. Ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya kamata ta samu nasara ne a cikin wannan wasa cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske a gasar cin kofin duniya karanta da ƙungiyar ta ƙasar Haiti wasan su na biyu a rukuni kamar yadda ka sani a daidai wannan gabar. Kai mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil wacce tabbas ya kamata ta samu nasara a cikin wannan wasa, mu nausa kasuwar mu sanya ɗan wasa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za mu fara taɓa li a kasuwar ta musanya ɗan wasa domin mu san ina ne zance kwana a wannan kasuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da shirye-shiryen fidda jadawali na wasannin a daidai wannan lokaci, kuma tana ƙara gyara shirinta domin ganin cewa ta mallaki Elliot Anderson sama da fam miliyan 100 shi ma a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Idan ransa ya ɓaci ma suna iya haɗawa da Tonali idan Tottenham da Arsenal suka tsaya wasa a daidai wannan lokaci. Arsenal tana lissafin biyan ita ma fam miliyan 100 domin mallakar ɗan wasa Morgan Rogers a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Ka sani na sani. Kazalika a daidai wannan lokaci da muke magana da kai, Liverpool ma ta ma yi tayinta na euro miliyan 100 an yi watsi da shi kan ɗan wasa wato Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a daidai wannan gabar. To Man U me suke shirin yi? Sun ce duk ƴan ƙwallon nan sun musu tsada. Suna son Diomande sun ci yayi tsada, suna son Morgan Rogers sun ci yayi tsada, Sandro Tonali yayi tsada, Anderson yayi tsada. To wa za ka saya? Bayani shine kamar da nake gaya maka, duk wata babbar ƙungiya da take son tafiya mataki na gaba, to irin ƴan ƙwallon da take saya kenan. Za ka rufe ido ne ka yi ƙuru ka kashe fam miliyan 100 nan ka mallaki wani mayan ɗan ƙwallo, shikenan sai ka koma gefe ka zuba duniya ido kawai. Sai ka koma gefe ka ga shin menene mutane za su yi, wane ne zai ce menene a daidai wannan lokaci. Shine fa bayanin, ba ma wani wahala ko na minti guda. Amma Man yanzu lissafin su kawai shine yadda za a yi Marcus Rashford ya dawo. Suna ta bayanin cewa suna buƙatar Summerville, suna ta gaya mana cewa suna buƙatar Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Ana ta alakanta su da Jarrod Bowen. Jarrod Bowen yana gasa mai daraja ta biyu, dan wasa Matheus Fernandes yana gasa mai daraja ta biyu, kazalika Summerville, duk sun saukar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta taɓa ƙasa a daidai wannan lokaci. Me yasa ba za ka fito kai ƙoƙari na ganin ka mallaki ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan da suke kasuwa, ka goga ka faɗa da manya-manyan ƙungiyoyin nan, ka tabbatar da cewa ka tilasta musu sun rasa ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke nema ba a wannan kasuwa? Manyan ƙungiyoyi ba ka suke, in ga ma gaskiya. Wallahi duk wata babbar ƙungiya damuwanta shine yadda za a yi ta raba 'yar uwarta babbar ƙungiya da wani makami na musamman da yake hannunta. Ba ma wani dogon zance. Amma manyan sun ce ina, su ba lissafin su ba kenan ko na minti guda. Ba lissafin su ba kenan a daidai wannan lokaci. Su dai hankalin su kawai yana nan akan dan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Kuma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa idan har Manchester United bata mallaki dan wasa Matheus Fernandes ba a wannan kasuwa, hankalinta zai koma kan Carlos Baleba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ko kuma Sander Berge na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewa a kwanakin da suka gabata sun tattauna kan Sander Berge na ƙungiyar ta wato Fulham din kamar yadda bayanai suka tabbata. Wala ana magana su Elliot Anderson da Sandro Tonali, kuna maganar Sander Berge. Fi sabilillahi wa rasuli. Wallahi da na ga bayanin da kawai sai na tuno Gambo Umar ya saka rigar Manchester United yana ta wallafa hotunan sa gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina, har da tambarin ko in ce har da wani alama na gasar cin kofin zakaru a jikin wannan riga, a jikin wani mutumi na ya saya wanda na masa talla kwanakin baya bayan nan, a jikin sai wajen sai karɓar riga. Ta ce to yanzu in ba abin to ai dole ka tausaya, ka tafi gasar kana ta maganan wanda suka taɓa ƙasa. Wala muna zaune da babana ya kawo bayani, ya ce wa manyan suna ta ƙoƙarin sayan wasu 'yan shirme. Na masa bayani nake masa ai duk daga gasa mai daraja ta biyu ma suke ƙoƙarin sayan su dukansu, a hakan kuma sun tafi gasar cin kofin zakaru. Ka san dan Arsenal ne, kawai sai fashe da dariya.
Shi kare kawai bai dariya ce, Allah sarki, sai kare na ce a to yanzu ka ai shikenan, sai abin da kuka ce wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda lamarin sai a hankali. Wallahi na ga maka, yanzu lokaci ne da ya kamata su fara kallon 'yan ƙwallo waɗanda suke matakin da suke shirin shiga a halin yanzu. Yanzu a misali ka kalli ƙwallon da Elliot Anderson ɗin nan ya buga ƙasar Ingila, fi sabilillahi. Wannan ba irin ɗan ƙwallon da kake so ba kenan. Ka zauna ka kalli rawar da Elliot Anderson ya taka kawai, za ka yi tunanin cewar eh, tabbas akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin, akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin, ɗan ƙwallo na musamman. Billahi lazi na ga maka. Amma Man U sun ce yayi tsada, Man U sun ce yayi tsada. Tonali dukan mu mun san maye ne, amma Man U sun ce yayi tsada. Morgan Rogers ma tabbas ɗan ƙwallo ne da ka sani jan wuya ne. Ga Diomande da mu je Liverpool, zaka ji bayani kan Yan Diomande, ɗan wasan da Liverpool suke ƙoƙarin ɗauka su ma a halin yanzu. Kazalika a gefe guda, in muka bar lamarin ƙungiyar ta Manchester United a tsakiyar fili, mu dubi lamarin ɗan wasa Marcus Rashford. Bayanan sun tabbatar da cewa lissafin Man U shine har yanzu da sallamar da Marcus Rashford a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, la'akari da shekarunsa da kuma albashi da ɗan wasa yake buƙata. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da suka tilasta Man U take ganin cewa rabuwa da Rashford shine abin da ya dace a halin yanzu. Abin da suke lissafi kenan, suna ganin in suka cire lissafinsu akan takardunsu, hakan zai taimaka wa ƙoƙarinsu na ganin cewar sun sama kansu sauƙi. Barcelona an bayyana cewar duk da lissafinta na maganan kwanakin da aka ware ta biya kuɗin fansar Rashford ya ƙare, amma tana ganin cewar har yanzu tana da damar ɗaukan wannan ɗan wasa, musamman idan kasuwa ta zo ƙarshe suka tunkari Man U da euro miliyan 30 ɗin, suka ce suna buƙatar Marcus Rashford, za a sayar musu kamar yadda suke gani. Duk da haka, bayanai sun tabbatar da cewa akwai ƙungiyoyi guda biyu da ƙasar Saudi Arabia, Al-Qadisiyah da Al-Diriyah, wanda sabuwar ƙungiya ce da ta dawo gasar cin kofin League na wato Saudi Arabia, suke ƙoƙarin ɗaukar Rashford tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wacce ita ma an bayyana cewa ƙungiya ce da take ƙoƙari na ganin ta bunƙasa ɓangaren gefe da gefe na tawagarta, shi yasa take kallon Marcus Rashford, tunda ka sani ai suna zawarcin Raphinha. Suna zawarcin Raphinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To, rahotannin sun ce duk da haka akwai lissafin Rashford ɗin yana iya zama a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ya ci gaba da taka musu wasa. Nake to shikenan, ku ajiye shi. Na ga maka mataki na farko na kuskuren kare shine ajiye Rashford a Man U. Zan ga muku wannan kuma zan ƙara nanatawa. Kai, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasa Victor Munoz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna akan kuɗi euro miliyan 40. Yanzu abin da ya rage kawai shine Munoz ya samu damar yin aiki a ƙasar Ingila, bayan nan a sahale masa ya tabbatar da cewar shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne kawai, tare da shiga murzali da wannan ƙungiya, tunda ka sani yanzu yana sansanin ƙasar Sifaniya. Kamar yadda na gaya maka dama, Liverpool ɗin ta tura likitocinta saboda a yi masa gwaje-gwajen lafiya cikin hanzari, ya zama na cewar kawai an wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. To komai ya kammala yanzu, komai ya riga da ya kammala. Kuma bayanai da kamar Jami'u Tushe sun tabbatar da cewa saninsa da mai horaswa Andoni Iraola ya saboda ɗan asalin ƙasar Sifaniya shine abin da ya tirsasa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ta ci wannan ɗan wasa. Nace to ai kaga ce fa nan hankali, ba irin shirman da aka yi ta yi kasuwan da ta gabata ba. An sai 'yan ƙwallo guda biyu a gurbi ɗaya kusan miliyan 300. Ana shan ƙwaya ne tsakani da ƙwaya ake sha, ana hauka ne fi sabilillahi wa rasulihi. Fi sabi amma kaga cefanen hankali lissafi, yanzu ya sayi ɗan ƙwallo mai zafin nama wanda zai iya tallafa ƙungiyar ta Liverpool ɓangaren gefe da gefe, kuma ba hagu da dama kaɗai yaron iya buga ba, har lamba 9 kamar yadda bayanai suka tabbatar yaron ya iya buga. Zai iya buga maka duk waɗannan guraben gaba ɗaya a cikin togo duk ƙungiyar da ya tsinci kansa. Yace to kaga an samu ɗan ƙwallo ba wanda zai buga gurbi ɗaya ko biyu ba. Kuma dama a lissafin Liverpool ɗin shine da cefanin wani ɗan wasa wanda zai sauƙaƙa wa Rio Ngumoha nauyin da za a ɗora masa kakan wasa mai zuwa, kuma zai tallafa masa wajen ganin cewa ya samu ci gaba. Victor Munoz ya daɗe na buga gasar cin kofin La Liga. Kakan wasan da ta gabata duka ya buga Osasuna wasanninta a gasar cin kofin La Liga. Duka ya buga. Ya buga wasa da dama, kaga wannan kaɗai ya ishe shi samu gogewar da ake so na buga gasar cin kofin League. Bayan nan sai me? Yanzu sai shiga matakin murzali da babbar ƙungiya. Kwarai ku da gaske Madrid fa saboda ya ɓarar da dama guda ɗaya wasan hamayyar El Clasico suka tsani yaron nan. Shikenan tun daga nan aka kore shi, kuma wallahi shege ne. Ba ƙarfi ka kalle shi, da ka kalle shi zaka san cewa tabbas Victor Munoz ba ne. To lissafin Liverpool na maganar inganta ɓangaren gefe da gefen ta bai ƙare ba a nan ƙwarai da gaske. Liverpool bata ɓata lokaci ba ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, ta yi musu tayin euro miliyan 90 zuwa 100 Bayanai sun tabbatar da cewa tayin euro miliyan 100 ne cif cif domin mallakar ɗan wasa Yan Diomande, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ba tare da ɓata lokaci ba, RB Leipzig suka ce ku kwashe kuɗin ku ba mu waje, ba za mu sayar ba. Ba na sayarwa bane, ba na sayarwa bane, ku tafi ku ba mu wuri. Amma akwai rahotannin da suka fito wanda suka tabbatar da cewar tayin euro miliyan 120 abu ne da zai sauya lissafin ƙungiyar ta RB Leipzig gaba ɗaya na maganar sallamar da ɗan wasa Yan Diomande. Su Leipzig yanzu lissafin su shine ba sa son su sayar a halin yanzu, saboda suna ganin rawar da ɗan wasan yake taka a gasar cin kofin duniya zai ƙara masa daraja, kuma farashin zai tashi, manya-manyan ƙungiyoyi za su ƙara shigowa domin ganin cewa sun mallake shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Lissafin RB Leipzig kenan kan shi Diomande. Amma ita kuma Liverpool su take kafin kowa ya ankara su ɗauki ɗan wasan tun kafin a je ko ina. Liverpool shirinta a halin yanzu shine ta ƙara yunkurawa domin ta yi wani sabon tayi domin mallakar Yan Diomande yanzu yanzu. Abin da suke so suke nan yanzu yanzu, suke so su mallaki Yan Diomande kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Nace Liverpool ba zo da wasa ba. Kaga Victor Munoz ɗin nan shekararsa 21, Diomande 19 yake gaba ɗaya. Diomande 10, Diomande nan shege ne ba shi ba. Wallahi na ga maka, ka je ka kalle shi a kara wanda suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Cote d'Ivoire, wasan da suka murza da ƙasar menene sunan su Nikon da suka buga da su din ne, Ecuador, ƙasar Ecuador. Wannan wasan da suka buga, yaron nan in ka ga yadda yake ɗaukan ƙwallo, babana, in ya ɗauki ƙwallo ya tunkari abokan karawa, ka san cewa wannan wani ɗan ƙwallo ne da yake son yin wani abu mai kyau a cikin wasan da yake taka. Kuma ya mallaki ɓangaren hannun daman nan fa a mintunan da ya buga a wannan wurin ya tarwatsa wurin gaba ɗaya. Na gaya maka, da ya jirkita musu lissafi, mai horaswa ma da ke ɗan duniya ne zai ce masa to ka koma ɓangaren hannun hagu, inda ka gama da damar koma ka buga ɓangaren. Ya koma hannun hagu ba ya ci gaba daga inda ya tsaya ƙwarai da gaske. Abin da zai baka mamaki shine Yan Diomande nan watanni 18 da suka gabata yana ƙasar Amurka, birnin Florida, yana murzali da wata ƙungiya wai DME Sports Academy yake taka wasa. Bayan nan shekarar da ta gabata, ko in ce kakan wasan da ta gabata ma, ba wannan wanda aka mala ba, na can baya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ta ba da aransa ne wa Leganes. Ba wanda ya san shi lokacin. Mintuna 500 kacal ya buga a ƙarshen kakar wasan na wato 2025 zuwa 2026. Kakan wasan da ta kammala ne ba, a nan ne ya bala'i a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Kowa yana kallon sa yana ganin cewa kai, Yan Diomande nan shege ne, Yan Diomande nan shege ne. To yanzu abin da ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig take zancen sai euro miliyan 120 kafin ta ci bana da Diomande, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana, yanda yake yanka mutane, ya ɗauki ƙwallo tunkare ka, ko kai magoyi bayan ina ne, dole ka tashi ka tsaya. In kana goyon bayan sa ma za ka tashi ka tsaya ka ga shin me zai yi. In baka goyon bayan sa ma za ka tashi kai tunanin ya za a yi da ɓangaren 'yan wasan ka na baya. Diomande shege ne. Liverpool suka sayi Diomande nan suka haɗa da shi da Victor Munoz, alhajin Allah, akwai rikici a gaban ƙungiyoyin gasar ajin buga. Mun shirya fa, wallahi na muna ta gyara shirin. Andoni Iraola samun waye ne. Baka san me kake ciki ba. Hakan yake ciki bai dawo ba. Kaga Isa kuma ya kama da wuta. Isa ya kama da wuta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su, Sweden. Kana ga wasu ƙwallaye da yake ci. Ha, kai dai ka jira. Ai farfesu za mu dinga yi na ƙungiyoyi kakan wasa mai zuwa. Wani bayani wai menene menene kun gida kun ɗauki wani shirme ana sunan to ko mai sunan shi yana zo yana buga muku shiriri ta ta za mu goyi bayan wannan shirma? Kai ka san duk inda muka ga abu mai kyau mun sani wallahi za mu bi shi. Saboda kyansa wallahi za mu bi. Diomande nan shege ne. Idan Liverpool suka saye shi suka haɗa shi da Munoz, akwai rikici a gaban ƙungiyar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kakan wasa mai zuwa, tsammanin da ake na cewar Arsenal za ta samu sauƙi, gaskiya sai sun yi da gaske. Sauƙin ba nan kusa ba tukuna. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kafin mu je ƙasar Sifaniya a halin yanzu, tunda ita ma ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewar yunƙurinta tare da sha'awarta na mallakar ɗan wasa Morgan Rogers yana ƙara ginuwa ne ana tafiya. Bayanan sun tabbatar da cewar Arsenal lissafin da shine da za a yi ta bunƙasa ɓangaren hannun hagunta na 'yan wasan gaba a cewar rahotannin da suka fito. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United tana kallon ɗan wasa Gabriel Martinelli na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, tana lissafin ɗaukar tun da kasan sun je neman Munoz ai ba su same shi ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta musu yankan baya. Sosai ma kuwa sun musu yankan ƙauna. To idan har ya zama na cewar a daidai wannan lokaci Arsenal tana ƙoƙari na ganin ta mallaki Rogers kuma ta cefanar da Martinelli, musamman akan farashin da ta sanya masa na fam miliyan 70. To kaga ana iya cewa Rogers kuɗinsa sun fito kawai. Sai dai sayansa shine kaɗai abin da ya rage. Amma zai wuya Newcastle su sayi ɗan ƙwallo yanzu fam miliyan 40. Saboda dama ko ba suke buƙata ai a cikin littattafan su, shi yasa suka sayar da Anthony Gordon, suke ƙoƙari na ganin sun kawo wani wanda bai kai Gordon tsada ba.
Da sama kan sauƙi ta hanyar da ya dace. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a asali. Mu dangana ƙasar Sifaniya, birnin Barcelona da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu haka, kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da 'yan wasa mutum 16 a gasar cin kofin duniya. Wanda suke taka leda a ƙungiyar a gasar cin kofin duniya ba mutum 16. Kwarai ku da gaske, amma ɗan wasa Jules Kounde, Anthony Gordon da Marcus Rashford su ne 'yan wasa guda uku kacal da suka kasance a ɓangarorin da suka yi nasara. Su ne kaɗai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rafinha a cikin sansanin ƙasar Brazil sun yi kunnen doki. Frenkie de Jong tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands su ma tabbas an lallaɓa da ƙyar aka sha a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan kunnen doki 2-2. Da yawa daga cikin 'yan wasan Barcelona, rabi da kwatansu kuma suna sansanin dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ne wasan da aka yi kunnen doki. Dani Olmo, Lamine Yamal, Gavi, ɗan wasa Pau Cubarsi duka a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, lissafin bai kai wa ƙungiyar a matakin da suke tsammani ba ƙwarai da gaske. Amma karawarsu da ƙasar Saudi Arabia, nan ne za su fito da aniyarsu ta ɗaukar fansa tare da cin mutuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudi Arabia. Amma Allah ya fi su. Yawwa, Allah ya fi su, amma dai za su fito da wannan aniya a ransu gaskiya. Duk mun sani ana maganar Yamal ma ya shirya, so yake fara wannan wasan saboda yana so ya bada wani martani na musamman dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya a wannan wasa. Yace to Allah ya kai mu wasan. Allah ya kai mu. Ga ɗan wasa Ronald Araujo shi ma wanda bai buga ko minti guda ba a karawar da ƙasarsa ta Uruguay ta yi saboda raunin da yake ɗauke da shi, ana ganin cewa shi ne abin da ya sa ya rasa wannan karawa. Ga Joao Cancelo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, wanda su ma nan kunnen doki akai kamar yadda ka sani karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamhuriyar Congo, wasa da suka taka a gasar ta cin kofin duniya. Na ce to 'yan wasan Barcelona ma dai uku ne kawai suka yi nasara, uku kawai, Kounde, Gordon da Marcus Rashford. Ya sa Umar Mu'az na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ga ya wallafa wani hoton ɗan wasa Federico Valverde riƙe da kyautan gwarzon ɗan wasa a karawar da ƙungiyarsa ta ƙasar Uruguay ta yi. Wai a sama aka rubuta, shin akwai ɗan Barcelona da yake da wannan yanzu a wannan gasar cin kofin duniya? Yace yanzu dai aka fara, wasa ɗaya kawai aka yi. Wasa ɗaya kawai aka yi. Kar ka zama irin 'yan adawa mana wanda suka ta samu a gaba. Ƙasar Portugal ba za su iya ba bayan wasa ɗaya. In ce gida Ronaldo ba zai iya bayan wasa ɗaya. Kai dai bari, akwai rikici a baya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal an bayyana cewar a daidai wannan lokaci a shirye take na ganin ta mallaki ɗan wasa Rafinha. Barcelona ita ma ana ganin watakila ƙofar ta a buɗe yake ta wani wuri na ganin sun salamar da Rafinha. Kasan lamarin Rafinha na akwai rikici ba. Matsalar shine idan har ya zama da cewa kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙungiyar ta Al Hilal za ta ninka masa albashinsa sau huɗu. In har ta ninka masa albashin kai, ko kai ne aka ninka ma albashin ka sau huɗu, sai ka tunanin barin inda kake. Wallahi za ka yi tunanin bari. Za ka yi tunani musamman idan ka fito daga ƙasar Brazil ko wani wuri irin ƙasar Brazil wanda sun sha wahala tun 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 suna yara, su Rafinha 'yan gwagwarmaya ne su. Ka zo ka tsinci kanka irin wannan matakin. Ana maka ta yi, ana ninka maka albashin da Barcelona take biyan, kamar kana aiki ne ba a wani gidan mai, sai NNPC su zo kawai su ce maka, ka san me, za mu baka albashin ka sau huɗu. Ai wallahi tafiya za ka yi. Dama ka fito da wani daga wani ƙauyen ka a Bauchi. Eh, a misali ne daga Bauchi a ce ka ko kuma ka fito daga wani ƙauyen ka a Gombe. Ka je Balanga Local Government, ka fito da wani ɗan ƙauyen ka hakan nan, to ka zo an maka ta yi, an ninka albashin ka sau huɗu da ake biyan ka wani, ai dole ka tafi abinka. Shi ne bayani. To shi ne tsoron da nake ji wa Barcelona kan lamarin ɗan wasa Rafinha a daidai wannan gabar. Amma bari mu jira mu gani. Al Hilal ɗin an bayyana cewa yunƙurinta shine ta bunƙasa ɓangaren gefe da gefe a tawagarta, yasa take kallo har da Marcus Rashford a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewa yanzu ta san bayanin duk da take buƙata kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, Javi Guerra. Ɗan wasa Javi Guerra an bayyana cewar jami'insa, wato mahaifinsa kenan, sun gana da Deco a birnin Barcelona a wato wannan makon da muke shirin karkarewa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewar ɗan wasan akwai yarjejeniyar euro miliyan 40 a cikin kwantiraginsa a watan Yuli. Idan kuma ta shiga watan Agusta, wannan yarjejeniya zai kai euro miliyan 60 kamar yadda bayanai suka tabbatar, amma har yanzu babu wata yarjejeniya da aka fara tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ƙungiya ne da ba ta son sayar da ɗan wasa Javi Guerra kamar yadda bayanai suka tabbatar, amma Barcelona tana son irin wannan ɗan wasa Javi Guerra, duk da cewar tsakiyar fili ba damuwar ta bane a halin yanzu. Ɓangarorin gaba shine inda take son bunƙasa tare da ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar.
Kamar yadda ka sani a daidai wannan gabar da ce to ai kaji ba kwa buƙatar sa kuma da daraktan ku ya gana da jami'in sa mahaifinsa, in ba kwa buƙata ku bar wanda suke buƙata mana kawai shikenan. Amma dama wani lokaci sai da haka a ɗan taɓa nan ajiya ake ciki, a ɗan taɓa can ajiya ake ciki, sai a zauna a ga shin menene abin da ya dace a yi. Ƙwarai kuwa, ba ma tare da ɓata lokaci ba ko na minti guda abin da ya dace kenan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Javi Guerra, ɗan wasan ƙungiyar ta Valencia, wanda yanzu haka ba na zo na ƙarasa bincike na, na kuma zauna na yi faifan bidiyon, na shirya bidiyon kuma na sanya shi duk kafin ƙarfe 12 na rana. Shi yasa nake maka wani lokaci wani abu ma idan na ko yana jin ni kaina sai in zauna kawai sai in ce ga gaskiya na yi ƙoƙari. Wallahi ni kaina kawai sai in zauna in ce gaskiya na yi ƙoƙari. Kuma a lokacin da na saka bidiyon sai da bidiyon ya shiga na gane cewa akwai kuskuren da ne a wannan wurin, wallahi na ji. Ni da kaina kafin kowa ma kalli faifan bidiyon a waya na ma na ji wurin. Na ga maka na ɗan tura na tura na ɓangare ina so in ji ko akwai wani matsala da aka samu. Ina zuwa wajen Madrid na ji nace to ai maganan da na faɗa kawai cewa ne Madrid sun mallaki Bernardo Silva, sun tabbatar da cewa Bernardo Silva ɗan ƙwallon su ne a hukumance, shine kawai abin da na faɗa. Sauran bayanan duk ka ji su dalla dalla da na kawo su gaba ɗaya. Aikin hanzari kai ka bari kawai da Allah, sai dai bari. Cikin duniya da yawa dole sai ana haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, wani lokaci ana yin abubuwa. To a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva, sai gashi ta ƙara jaddada cewar ta mallaki Ibrahima Konate kuma ya rattaba hannu akan contract shekaru 4 a cikin sansanin Real Madrid ɗin zuwa shekara ta 2030. Mallakin sa ne har zuwa wannan lokacin, inda ya zama ɗan wasan baya ta tsakiya na uku da suka mallaka cikin shekaru 5 wanda ba su kashe ko sisi ba, duk a kyauta suka saye su. Su waye ne dama? Su waye suka saya dama irin wannan lokacin? David Alaba daga Bayern Munich, Antonio Rudiger daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duka cikin sauƙi kuma duk sun zo sun lashe gasar cin kofin zakaru. Na ce to ya rage gare ka Konate. Yawa ya rage gare ka Konate, mu gani shin menene abin da kake ɗauke da shi kuma menene abin da zaka iya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da shi domin ganin cewar ta lashe gasar cin kofin zakaru. Ya gyara iskancin da yake da yawa fa, ina gaya ma gaskiya. Wallahi zai gyara iskan, ba haka ba na gaya maka wallahi wasu 'yan Madrid za su bi shi da gudu. Ba 'yan ba su Umar ma da muka sani ba ne su Buhari Lawan ba. Wallahi na gaya maka in wuri ya wuri za su bi shi da mugun gudu. Yawwa kawai in ba haka ba shi ma ya san akwai rikici a gabansa. Madrid da muka gani kakan wasan da aka kammala sun ɗaga tuta suna cewar shugaban su ma bai san me ba. Florentino shi zaran zaɓa shi sai ce fa ne yake ta yi ɗan banza. Billahi da sina ga maka Madrid ɗin kenan. Wallahi Madrid kenan yanzu sai abu ka rasa ma me yake ma daɗi saboda rashin nasara ɗaya. Sai ka rasa ma ya za a yi gobe ka fita ka kalli magoya bayan ƙungiyar a sansanin atisaye. Sai ka rasa ya za me suke tunani, me ake so kai. Wani lokaci ba na gama sai kanka ya kulle, wallahi in kana Madrid kanka zai kulle. Saboda kullum su abin da suka sani kawai shine a lashe gasar zakaru. Ba wani abu da ɗan Madrid ya sani bayan kawai a lashe masa gasar zakaru. In ba a ci masa gasar zakaru ba kawai shi gani ke ba masa komai ba. Shirme ma aka yi kawai billahi lazi. Wani lokaci ma gani suke wani ƙofa ma ba shi da amfani bayan gasar Madrid, haka suke. Bayan da muka iya dole mu tafi da su haka haka suke. To haka lissafin sai ke. Amma a daidai wannan lokaci da suke wannan cefane, tabbas da alama suna ƙoƙari ne na ganin cewa sun mai da martani kan kurakuran da suka yi a kan wasa biyu da suka gabata. Sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Marc Cucurella ya gana da manema labarai. Cucurella ya tura saƙon godiya na musamman ga karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona La Masia. Ya yi godiya na musamman, ya ce sun taimake shi kuma ya ji daɗi kuma ya gode na wannan tallafi da aka bashi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Cucurella shi da kansa ya tabbatar da cewa lokacin da Madrid suka kwankwasa masa ƙofa, ya ce da ya kalli Madrid ne ya ce kawai ba zai iya cewa a'a ba, ba zai iya faɗa ba. Da ya ga tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne ya ce kai ba zai iya tura wannan tayi ya ce a'a ba zai yi ba. Yace ko tunani bibi bai karɓi wannan tayin, ko tunani bibi bai karɓi wannan tayin ba tare da ɓata lokaci ba. Yace mataki ne da ya kamata a ce ya ɗauka kuma shine abin da ya ɗauka, shi yana ganin abin da ya dace kenan a daidai lokacin da 'yan gidansu da iyalansa suka sahale cewa tabbas abin da ya kamata yake nan ne ya karɓi wannan tayi ya koma murzali da ƙasar Sifaniya. Ɗan wasan ya bayyana cewar shi yasa ba tare da ɓata lokaci ba da tayin ya zo bai yi tunani ba ma ya ce so yake a kammala abin cikin ƙanƙanin lokaci yanzu yanzu. Yace kana da gaskiya. Yace Jose Mourinho ya kira shi ya gaya masa ababen da yake buƙatar daga gare shi kuma ya ga zai iya, ya ga abin da ya dace da shi kenan, shi yasa bai ɓata lokaci ba ma ya karɓi wannan tayi kawai aka wuce wajen. Ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Yace ka ji masu dabara, an kawo maka tayi ba kai tunani ba ka karɓa, ɗan wayo. A to shi ne dai wayo ne ai, wayo ne kuma gida zai koma ka sani.
Gida zai koma ƙasar Sifaniya inda iyayensa da kakanninsa suke. Shikenan, dama ya je ƙasar Ingila neman kuɗi ne kuma ya samo su ba laifi, tunda ya murzali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. Enzo Fernandez, ɗan wasan tsakiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, shi ma an bayyana cewar yanzu haka dakon Real Madrid yake yi. So yake Madrid su zo su ce muna buƙatar ga kawai ya tashi tafi. So suke ƙungiyar ƙwallon ƙafa, ko ce so yake ƙungiyar ta Real Madrid yunkura kawai shikenan a wuce wajen. Ayyoub Bouaddi, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mateus Fernandes na West Ham United su ne 'yan wasa guda uku da Madrid take ci gaba da kallo a halin yanzu. An bayyana cewar gasar cin kofin duniya zai taimaka musu domin ganin cewar sun duba sun gani shin yaya ne abin zai kasance, wani ɗan ƙwallo suke buƙatar saya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sosai ma kuwa abin da suke lissafi kenan a halin yanzu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin an bayyana cewar yanzu haka ta yi imanin a tsakiyar filin tana buƙatar cefane da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasanta domin ganin cewar ta cefano wani babban ɗan wasa wanda zai bunƙasa mata tsakiyar filin a halin yanzu. Yasa aka fara wannan zancen na maganar sayar da Federico Valverde. Billahi lazi abin da yasa aka fara wannan bayanin kenan. Duk da Aurelien Tchouameni yana da alaƙa da Manchester United, amma duk da haka ba a ce shi za a sayar ba, sai Federico Valverde cikin matakin da ba wanda ya tsammanta ma. Amma dai ni zan ajiye Valverde a tawaga na, ni ga ma gaskiya, ni ka san bana ɓoye ma abin da yake raina. Wallahi zan ajiye Valverde in sayar da Tchouameni da gudu ma kuwa. Da gudu ma kuwa zan ajiye Federico Valverde in sayar da Aurelien Tchouameni. Ba ma ɓata lokaci zan sayar da shi. In dai wai dole sai na sayar da ɗaya ne. In tura shi manyan su je su ƙarata, shikenan, ba ma abin da ya dame ni. Kazalika jaridar Marca ta ƙasar Sifaniya ta tabbatar da cewa Real Madrid tana nan tana haɗa lissafinta, tana ƙoƙari na ganin ta yi tayin kuɗi ma har ya kai euro miliyan 200 wa ɗan wasa Michael Olise. An bayyana cewar Madrid ɗin tana duba yiwuwar yadda za a yi taitai ne wa Michael Olise da shi da ɗan wasa Enzo Fernandez. Take muna jira, muna jira, ku tayin kawai, ku tura kuɗaɗe, mu na mu ta bayani, abin bayani muke nema, ku tura kuɗi kawai alhajin Allah. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid. Kai a daidai wannan gaban na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.